A shugaban sojoji na Najeriya, Christopher Musa, kamar da kai maganarka da cewa duk wanda ya kara amfani da tutar wato kasan Rasha, za ku kama shi ku kashe shi. Eh, mun ji, ba wai an ki ba ne, za ku kama shi ku kashe shi, confirm wannan akwai wannan haka. But kuma ku sani cewa ya kamata kuma sojoji da kuma security gaba ɗaya ku gaya ma shugaban kasa cewa ga damuwar 'yan kasa, ga abin da suke so a musu. Sabida bare yiwu a fito zanga-zanga ana yi, shugaban kasa ya fito ya nuna ma duniya kamar cewa shi bai damu da su ba, su ci gaba da wahalansu. Haka zalika vice president na Najeriya, a Kashim Shettima, kai musulmi ne, ana magana ana kashe mutanen arewa, ka sani ba ka sani ba ne, ka sani, amma baka taɓa ɗauki wani mataki ba. Saboda haka ku sani duk abin da kuma talakawan ku, Ubangiji Allah ya kai mu lokacin zaɓe, ku gani ko za ku ci. Ba za ku ci zaɓe a ƙasar nan kuma ba, an riga an ajiye ku a gefe saboda ba ku da amfani a wannan kujerar da kuke. Daga kai har shugaban kasanka ba ku da amfani, ba mu ga amfanin ku ba. Kuma mun regretting da zaɓen ku, wallahi mun regretting. Ba mu san cewa za ku yi mana haka ba, amma da mun san za ku yi mana haka, da ba mu yi ku ba. Kana vice president, baka taba ka fito kai address mutanen ka ba na arewa ma, baka yi address nasu ba. Me amfanin ka? Baka da amfani. Ubangiji Allah ya kai mu lokacin zaɓe.